أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu, muna yi maku barka da wannan rana na Juma'a mai albarka. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairi wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan rana yau Juma'a shine sirrin so da ƙauna, wato maganin soyayya. Ina waɗanda suke neman budurwa ya ƙi amincewa da kai, kana son ta da aure yana ta jan maka haji, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. In Allah ya so yadda za ta amince da kai, kuma za a zo a yi auren a cikin aminci da yardan Allah. Wannan maganin soyayya ne na gaske, mai ƙarfin gaske, kuma ba tare da wani wahala ba, ba shi da wani wahala ko kaɗan. Kawai rubutu za ka yi, kuma idan ka yi rubutu ka yi amfani da shi duk lokacin da za ka je gurinta, ka yi wannan rubutun kuma ka yi amfani da shi, insha Allahu za ta amince da kai, kuma za ta so ka, za ta nuna maka so da ƙauna har ku yi aure. Kuma ina waɗanda ko mace ce, idan kana da in dai kina da saurayi, za ki iya yi game da saurayinki. Idan saurayinki ya ce zai zo gurinki, sai ki yi amfani da wannan. Idan kin yi amfani da wannan rubutun, insha Allah idan ta zo, idan saurayinki ya zo, sai dinga duk lokacin da za ku haɗuwa, insha Allah duk lokacin da za ku haɗu da shi, zai dinga nuna maki so da ƙauna, kuma ba zai ƙara yin tunani wata mace a cikin zuciyarta ba in ba ke ba, da yardan Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Suratul Kausar ake rubutawa kafa bakwai. Wato, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Wannan shine ake rubutawa kafa bakwai, kuma da wannan hatimin da kuke kallon nan. Amma wannan hatimin, idan kuka duba cikin rijiyar wannan hatimin, an sa ismuka, ismuha, na haka ismuha, sai ka rubuta ismuka haka, wato sunanta zai yi haka, sunan naka zai yi haka, yana kallo haka. Ina fata an gane. Haka za a rubuta cikin wannan hatimin. Idan ka rubuta inna a'taina kafa bakwai, sai ka rubuta wannan hatimin kafa ɗaya, sai ka sa suna guda biyun a ciki. Saboda sunan za ga an yi crossing juna kamar yadda suka rubuta sunanta ita haka, sunanka haka, sunan naka zai dinga kallo haka, sunan nata zai dinga kallo sama haka, haka za a rubuta. Idan aka rubuta, sai ka wanke da ruwa kaɗan, amma da za a samu ruwan Zamzam ko ruwan sama shine ya fi kyau. Idan aka wanke da ruwa kaɗan, sai ka je ka wanke, sai ka shafe fuskarka, ka wanke fuskarka, amma kare a wajen da ba shi da najasa. Idan ka wanke dama da ruwa kaɗan kawai za ka yi, da ruwa kaɗan, ba so ruwan ya yawa. Kuma in dai mace ce, idan za ki yi amfani da shi, kafin ki shafa hoda, in za ki yi kwalliya, kafin ki yi kwalliya ki shafa hoda, ki je ki sai kin yi wannan ya bushe, sannan sai ki yi duk kwalliyan da za ki yi. Ina fata an gane. Kuma in dai namiji ne kawai, idan ka shafa, shikenan, sai ka dosa gurin budurwarka. In Allah ya so yadda, za ta amince da kai, kuma za ta dinga nuna maka so da ƙauna da yardan Allah har ku yi aure da Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan sirrin na soyayya na gaske, a yi ƙoƙari a aikata shi. Duk wanda ya kasance soyayya yana wahala da shi, da Allah ka je ka yi wannan sirri, za ka ji daɗi kuma za ka gode wa Allah. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, Za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp na mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah, ka hada mu da wanda yake son mu da wanda yake ƙaunan mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.